Annabi Ismail yana da quality guda uku ko quality guda huɗu. Wato ya samu good recommendation, wato yabo daga Allah. Wato yabonsa guda ɗaya shine ya kasance yana umurtan iyalansa da su yi sallah. Kun gane? Abun sannan na biyu, wato shi ya kasance kuma manzo ne wanda aka aike shi, kuma ya kasance kuma annabi ne.
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Kuma ba za ka taɓa samun shi ya yi alkawari ya saba ba. To kaga a addinin Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗan alama sai ce alamatul munafiquna salasatun. Yace alaman munafiqa ko munafiki guda uku ne. Shine idan ya yi alkawari zai saba, ko in ta yi alkawari za ta saba. To wannan sifa ne wato na munafirci. Karki yadda kina yin alkawari ko ma mai gidanki, ko ma mutanen gidanki, ko ma makwabta, ko ma yan uwa, ki yi alkawari ki dinga sabawa. Ba wayo ba ne, ba dabara ba ne ce bari kawai in jirga su. Akwai wanda zai ce, "Aha, kai rabu da su da Allah, bari in jirga su kawai, ka rabu da su." Daga nan ba za ku ƙara ganin shi ba, ta buga ta buga waya baya daukawa. Kuma ya ce ya yi alkawari ko ya mutu sai ya biya wannan kuɗin. In ana dokar Musulunci sai ya biya. Mutane sun ɗauka cewa alkawari wato abun wasa ne, bari in yaudare su. Wannan ba ɗabi'a ba ne mai kyau. Ina fata an gane, babu kyau. Kada ki yadda kina ɗaukar alkawari kina sabawa. Ƴaƴanki idan suka ce, "Mama, ki ɗauka mana alkawari ki mana," ce, "A a, ba zan muku alkawari ba." Sai dai malamai suka ce in ka ce za ka yi abu, in ka ce insha Allah, to wannan babu laifi. Ana ganin cewa wato kayi baka cika ba don ka ɗauka ne ka ce insha Allah. Kun gane ko? Amma kada ka ɗauki alkawari da ba za ka cika ba.